Hakan dai na cikin abubuwan da aka tattauna yayin taron kwamitin rabon arzikin ƙasa wanda manema labarai suka gani a jiya. Bayanan sun na cewa yayin da manyan jami'an da suka fara karɓar bayanan asusun bankunan ƙananan hukumomin domin fara tura masu kuɗin kai tsaye, ƙananan hukumomin jihar Delta ne kawai suka gabatar da cikakkun bayanan su.
Ma'aikatan ƙananan hukumomi a jihar Osun sun cimma matsayar kin komawa bakin aiki duk da matsin lamba da za su fuskanta. Sun bayyana cewar umarnin ƙungiyar ƙasa da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa ne kaɗai zai sa su koma wuraren ayyukansu. Idan ba a manta ba, shugabancin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa NULGE, ƙungiyar ƙwadago ta NLC sun umarci ma'aikata su ƙaurace wuraren aikinsu daga ranar 16 ga watan jiya saboda ƙaruwar matsalolin rashin tsaro biyo bayan takarancin ƙananan hukumomin jihar sakamakon hukuncin da kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Akure ta yanke. Ɗaya daga cikin ma'aikatan a ƙaramar hukumar Borifeni suna Isyak ya ce babbar fargabar su shine kada rikicin ya shafi albashinsu na watan Fabrairu. Sannan kuma an shirya zaɓen ƙungiyar NULGE na jihar a wannan makon. Kazalika a can ƙaramar hukumar Osogbo, wani ma'aikaci da aka bayyana da sunan Teju ya sake jaddada cewar ƙungiyar NULGE da NLC ce kaɗai za ta iya komar da su bakin aiki. Ma'aikata da dama ne a ƙananan hukumomin Ejigbo da Bedore da kuma Oshogbo suka bayyana makamancin wannan ra'ayin a yayin hirarsu da jaridar Punch.
To shi kuwa gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya umarci daraktocin mulki na ƙananan hukumomin jihar 23 da su karɓi tafiyar da ƙananan hukumomin har zuwa lokacin da za a sake yin sabon zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomin. Kazalika gwamnan ya umarci shugabannin ƙananan hukumomin masu barin gado da su miƙa mulkin ƙananan hukumomin a hannun daraktocin mulki daga Litinin 3 ga watan Maris ɗin 2025. Gwamna Fubara ya ba da wannan umarni ne an gabatar da wani jawabi kai tsaye ga al'ummar jihar da yammacin ranar Lahadi a wani mataki na mar da martani kan hukuncin da kotun koli ta yanke. Jawabin nasa shine na farko tun bayan hukuncin da kotun koli ta yanke a ranar Juma'a, inda ta rushe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar ta Rivers tare da ayyana tsagin shugabancin Martin Amaewhule da ke jagorantar 'yan majalisar dokokin jihar 27 a matsayin halastattun 'yan majalisar dokokin jihar Rivers.
A nan kuma gwamna Seyi Makinde zai karɓi bakoncin shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio a Ibadan, babban birnin jihar, a yau Litinin. Bayanin haka na ƙunshi ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamna Dr. Suleiman Olanrewaju ya fitar a ranar Lahadi. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban ƙasar zai ziyarci cibiyar masana'antar harkokin kayan amfanin gona ta Fashola da ke Oyo. Gwamnan ya yi farin ciki da ziyarar da shugaban da tawagarsa za su kawo jihar, inda ya bayyana cewa al'ummar jihar Oyo sun ji daɗin karɓar bakuncinsa a ziyarar da za su kawo. Makinde ya tabbatar wa shugaba Julius na ƙasar Saliyo samun kyakkyawar tarba a jihar Oyo yayin ziyarar tasa.
To jam'iyyar APC ta dakatar da Alhaji Kabir Sani Gient, mai bawa gwamna Nasiru Idris shawara kan harkokin mulki da siyasa, ba tare da ɓata lokaci ba. Wata sanarwa ɗauke da sa na sakataren jam'iyyar na jihar Kebbi Alhaji Sa'idu Muhammad Kimba ta sanar da dakatarwar a birnin Kebbi a ranar Lahadi. Sanarwar ta bayyana cewa na 8 ga watan Fabrairun bana Sani Giyan ta shigar da wani maciji a gidan gwamnatin jihar, wanda hakan ya tsoratar da manyan mutane da masu faɗa a ji da jami'an gwamnati daban-daban. Saboda sakataren jam'iyyar APC na jihar ya fitar ta bayyana matakin da Sanin ya ɗauka matsayin abin kunya da kuma aibata jam'iyyar. Bugu da ƙari kuma hakan ya saba kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla ne. Sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji da shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Wasu ƙasashen Larabawa tare da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da matakin da ƙasar Isra'ila ta ɗauka na hana shigar da duk wani kayan agaji zirin Gaza. Ƙasashen Masar da Qatar sun ce matakin da Isra'ila ta ɗauka a ranar Lahadi ya saba wa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, yayin da jami'an kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya bayyana matakin a matsayin wani abin ban tsoro. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ta ɗauki matakin ne saboda Hamas na satar kayayyakin da kuma amfani da su domin gudanar da ayyukan suna ta'addanci a cewarsa. Ya kuma zargi ƙungiyar Hamas da ta Falastinawa da yin watsi da shawarar da Amurka ta bayar na tsawaita wa'adin tsagaita buɗe wuta a Gaza bayan wa'adin ya ƙare a ranar Asabar. To sai da Isra'ila ta ce ta amince da shawarar a karan kanta.
Sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci, matatar man Dangote ta sanar da shirinta na marwa da dillalan mai da suka sayi man fetur sama da farashin da aka tallata shi daga hannun manyan abokan hulɗar matatar kuɗaɗen su. A wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen mako, matatar man Dangote ta bayyana manyan abokan hulɗar nata da suka hada da Adoba PLC, sai Haidan da kuma gidajen mai na MRS Oil da ke lungu da saƙo na Najeriya. A na 26 ga watan jiya ne matatar man ta zabtare farashin man ta bisa rasari zuwa naira 825 kan kowace lita ɗaya. Matatar man ta Dangote ta ce za ta yi asarar naira miliyan 16,000 sakamakon mayar da kuɗaɗen da za ta yi wa 'yan kasuwar man da suka sayi man na tafiya da farashin da aka tallata shi, inda ta bai wa 'yan Najeriya tabbacin samun man fetur mai rahusa. Matatar man Dangote ta tabbatar da cewa za ta mada lita 65 a kan tan sama da 200,000 na manta da 'yan kasuwa suka siya a kan tsohon farashin naira 890 kan kowace lita ɗaya, kafin fitar da sabon farashin litar nata naira 825.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Umar Sadiq ya taimaka wa ƙungiyar sa dake cikin barazanar bin rashin nasara, inda ya zira kwallaye biyu a wasa da suka fafata tsakanin ƙungiyar ta Valencia da kuma ƙungiyar Osasuna, inda suka tashi wasa ci 3-3 a ci gaba da gasar La Liga. Inda a hannu guda shi ma dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Samuel Chukwueze ya taimaka wa ƙungiyar ta AC Milan wani zira ƙwallo ɗaya tak, duk da rashin nasarar da ƙungiyar ta AC Milan ta yi a hannun Lazio a wasan da suka fafata da ci 2-1 a gasar Serie A.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta 3 ga watan Maris amma na shekarar 1924 aka haifi Major General Johnson Thomas Umunnakwe Aguiyi Ironsi a garin Umuahia Ibeku da ke jihar Abia a yanzu. Ya karɓi mulki ne domin sasanta wani rikici da biyo bayan gazamin juyin mulki da aka yi a 15 ga watan Janairun shekara 1966. Da ƙarshe da an kashe marigayi Aguiyi Ironsi ne sakamakon wani artabu kenan da suke da sojoji na arewacin Najeriya a lokacin da suka yi tawaye da salon mulkinsa. Rankatakab labaran barka da asuba na wannan lokaci sun kammala, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da shirin ciyarwar watan azumin Ramadan ga mutane 91,000 a kowace rana. Gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya ba da umarnin gudanar da sabon zaɓen ƙananan hukumomin jihar bayan hukuncin da kotun koli ta yanke. Jam'iyyar APC ta dakatar da wani mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara bayan samun sa da laifin shigar da maciji a fadar gwamnatin jihar. Daga ƙetare kuwa, ƙasashen Larabawa tare da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da matakin da Isra'ila ta ɗauka na hana shigar da kayan agaji zirin Gaza.
Ga kai ga fata ba tambayar me aka yanka. Ga kai ga fata ba tambayar me aka yanka, karin maganar kenan a wannan rana ta Litinin. Amadadin sashen labarai da al'amuran da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM, ko Lawale Omoni ne ya tace labaran kamar yadda aka ji. Sannan muna sanar da masu mu cewa labaran ma wannan wata na Ramadan ya koma ƙarfe 6 da kuma ƙarfe 12, sannan ko da ƙarfe 6 na yammaci. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.